Akramakallah, wannan yana cewa malam don Allah mijina ba shi da hali, gashi ina haihuwa akai-akai tun kafin na yaye, kuma na tara azumi na ramuwa masu yawa, me ya kamata na yi malam?
Na'am. To, azumin ramuwa masu yawa, na san komai yawansu dai ba za su kai yawan shekara guda ba.
Haka ne fa.
To sai ta rama su.
Na'am.
Dole ta bi azumin da ta mance, azumin da bata rama ba ta rama. Wanda ta yi tasahuli ta yi kafaratu tasahul.
Na'am.
Azumin da ya riski wani azumi ta san shi. To ta ƙirge wannan azumin ta rama shi, in ta yi ramuwa ta yi kafara.
Na'am.
Kuma kafara na yi sakaci azumi na kai na mace ne ko namiji ne iri ɗaya ce.
Na'am.
Yayin da aka sha ruwa ta ba da kwano abinci dafaffe na cin mutum da zai ƙoshi kamar yadda za ta ci ta bayar. In an sha ruwa shine kafara.
Na'am. Na'am.
Ko azumi nawa ne. Kuma mijinta bai shi da kuɗi ko?
Wai kuma gashi kuma suna yawan haihuwa.
To Allah ne ai yake da komai. Wani mai kuɗin kuma yana da shi bai samu haihuwa ba.
Bai samu haihuwa ba kuma.
Ta gode Allah, haihuwa arziki ne. Kika sani ko ki haifi wanda zai zama mai kuɗin? Ya rayu da mijinki da ke ku zama masu kuɗin ya samo ya dinga baku. Allah shi ya san abin da zai faru gobe.
Wallahi.
Ba a shigar wa Allah wannan shishshigi ne.
Lamarinsa.
Idan 'ya'ya ne kuma kuke da su ko kike ganin ana wahala ba komai, wa ma min dabbatin fil ardi Allah ce illa ala Allahi rizquha.
Haka dai, haka dai.
Kuma Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam la tamutu nafsun hatta tastakmila ajalaha wa rizqaha fa ajmilu fi dalabi.
Na'am.
Sai ajali ya cika ake mutuwa. Sai arziki ya samu ya cika ake mutuwa. Ba wanda zai mutu a duniya yana da sauran wani abin da zai ci ko zai kashe na kuɗi, sai ko in ka ga mutum ya tafi sai ya gama cinye komai nasa.
Na'am, nasa.
Nasa. To waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baku aka haife su, arzikinsu yana gun Allah kuma yana ci gaba da ba su, za ku ce ba ku da shi? Ai ba ku ne da shi ba. A daina lura da wannan da Allah, a dogara da Allah.
Allah. Na'am.
Ko ɗa 100 za a baki ai ba naki ba ne, na Allah ne.
Na'am.
Ke dai kawai ki dage a kama ƙafa da Annabi da salati da zikiri da neman Allah ya yi wa 'ya'yan da ake haifa albarka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wahala ta babansu ta talauci a yi ta addu'a su kada Allah ya sa su ciki, shi ma Allah ya yaye masa ya bashi abin kashewa da abin da zai yi buƙata.
Amin. Bukata.
Dan Allah shi ne Razzaƙu kuma shi ne Ganiyu. Saboda haka a koma ga Allah, a ta tawassuli da sunayensa tsarkaka da kuma martaba ta shugaban halitta, ana kama ƙafa da darajojin an yanzu yanzun nan ne kamar mafarki Allah sai ya arzuta.
Allahu akbar. Haka ne.
Allah kai mana arziki mai kyau.
Akramakallah, akwai masu rajin kare hakkin mata, ina jin su ne suke cusa musu wannan ra'ayi na cewa a yi tsarin iyali don saboda wai wannan ce inda ba shi da hali kuma ga haihawa da ake ta haihuwa, to kaga sai a datse ta.
To tsarin iyali da ake ta yi, ake ta magana, ake ta tallanta a rediyo da yawa, har wasu malaman suna ƙarfafa su. To ni dai ban ga dalilin ta ba.
Na'am.
Yauwa, ban ga dalilin shigar wa Allah hurumi ba, abin da ba kai ka tsara ba, ba kuma kai ne kake tafiyar da abun ba.
Haka fa. Haka.
Kowane mutum ka gani da akwai iya 'ya'yan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara za su fita daga jikinsa.
Haka dai.
Namiji ne ko mace. Shi maniyyin da zai fito daga cikin mace ya haɗu da na namiji ya shiga ta inda zai shi, ai Allah ya riga ya ƙaddara. Ba ya gaya mana ya kharuju min baina sulbi ne wat tara'ib ba.
Sosai. Haka fa.
To idan wannan maniyyin ko wannan ruwan da yake haɗa Allah cikin ƙudura Allah yake haɗa ya fidda 'ya'ya ya zuba maka adadin, to kuma sai a yi tsarin iyali sai ya ƙi fita.
Na'am, a'a, wane mutum?
To in aka yi haka an shiga lamarin Allah.
Na'am.
Wai a yi tsarin iyali saboda rigingimu, wane ne rigingimu? Wanda ya san shi yake yi, shi yake tsoron rigimar.
Haka fa.
Allah ne mai yi.
Shi kenan.
Shiriyan nan ta Allah ce. Karatu da za a sa 'ya'ya su yi karatu sa su ake yi ai. A kashe kuɗi a kai su makaranta. Wanda ma bai da kuɗin ma dai su je makarantar. To duka wannan ƙoƙarin da ake yi namu ne.
Haka.
Amma ai kamar mai addu'a ne, Allahumma minnal juhudu wa minkal ijaba.
Haka fa.
Ƙoƙari ne namu, amma ba da karatun da ganewa a yi karatun da shari'a duk na Allah ne.
Daga Allah. Shi kenan kuwa.
Yanzu wani yana nan bai da 'ya'yan ɗansa ɗaya, amma ya gallabe shi ba karatun ba shari'a ba ne, ya zama mugun abun ƙyami. Wani kuma yana nan da 'ya'ya barkatai ba adadi, hankalinsa a kwance, ga ilimi ga shari'a ga arziki, kuma wannan tsarin iyali aka yi?
Subhanallah. Babu.
Wannan shiriri ta ce kawai da kuma Yahudanci da aka kutso da shi cikin bayin Allah, kuma saboda duniyanci ake karɓar sa, amma kowa ya san gaskiya.
Haka ne, akramakallahu.
Kowa ya sani tsarin iyali, kai iyalin naka ne da zaka tsara su.
Ina da.
Ba kyau. Kawai a bar Allah ya yi.
Shikenan.
Iyayenmu da can da aka yi ta yin gwanne, ana shayar da wani a haifi wani a haifi, ga mu nan garau.
Akramakallahu.
Ko? Ai saboda haka illa iyaka dai kawai abubuwan da ake so a samu lafiya da hanyoyin da ake, sai dai in Allahumma, sai dai in akwai wata matsala da za ta bayu zuwa a nemi a huta ta lalura ko wata cuta ko kuma wani garari da ya samu matar na rashin lafiya, ko an mata operation ta samu, to za a ɗan so ta huta.
Haka dai. Na rashin lafiya.
To wannan kuma duk ta hanyar da aka ga shari'a ta yadda a nemi hutun za a iya yi yayin da lafiya ta samu, aka tabbatar wajen da aka yanka ciki ya yi ƙarfi, za a iya kuma ɗaukan wani cikin a ɗauka.
Akramakallahu.
Eh, kuma idan akwai wata matsala ko irin haihuwa mace ta sha wuya ta yayyage an yi ɗinke-ɗinke da sauransu, to jikin bayan Allah wani sinadari ne na Ubangiji, yanzu in aka warke sai kaga kamar ba a yi ba.
Haka ne.
To a bata ta huta, wannan ya yi kyau. Kuma hanyoyi na shari'a kowa ya sani. Wannan a sunnar ma'aiki yadda ake tsarin iyalin duk akwai.
Na'am.
Amma ba kawai a zo a dinga shaddadawa ana kushe abubuwan Allah ba, wannan ba daidai ba ne.
Ba daidai ba. Akramakallahu.
Saboda haka muna fata dai mu 'yan uwa musulmi mu dinga bin lamari, duk abin da bawa zai yi in dai mumini ne, to sai ya dinga mura'ati na ainihin hadara Allah da kuma wato ainihin abin da yake haƙƙi ne na Allah ba na wani ba.
Na'am.
Allah ka ba mu dacewa, wallahu a'lam.
Amin.